Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. Kamal na shirin fita sallar magariba, direba ya shigo falo sai muzurai yake yi. Da kallo suka bi shi. Ya zube a ƙasa ya gaida Daddy da Momi, sannan ya shiru. Kallon juna Momi da Daddy suka yi. Momi na ƙoƙarin magana, Kamal ya riga ta. "Kai, lafiya? Me ke faruwa muka ganka a haka? Akwai wani abu ne?" Shiru ya yi, gabansa na tsananta faɗuwa, tsoron abin da zai biyo baya ya cika shi, kada reshe ya juye da mujiya ya zo ya rasa aikinsa. Shiru ya ƙi yin magana, Kamal ya daka masa tsawa ya ce, "Wai kai lafiya? Ka yi magana, ka wani zo ka ta samu a gaba ka gurfana gabanmu kamar mai roƙon gafara." A fira Nawal idonsa kansa kamar zai faɗo ƙasa, so sake yayi, ƙirjinsa na bugawa. Cikin muryar tsoro da ƙyar ya haɗi yawu mai kauri ya ce, "Dama ɓarayin da," sai kuma ya yi shiru cikin ƙosawa. Kamar ya ce, "Barayin da suka yi mai da suka tare mu, zan kai suna wal makaranta. Shugabansu wanda ya yi wa Afi fyaɗe yana cikin gidan nan yanzu haka a ɗakinka tare da matarka." Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa cike da tsoro da fargaba. A ɓangaren Bilkisu kuwa, Umma ce sanye da hijabi, bayan ta idar da sallah ta fito, har ta fuskanci shiga ɗakin Bilkisu sai ta fasa. Tare da tsaye tana jiyo sautin kukan Bilkisu, shekar kuka take yi tamkaranta zai fita. Shiru Umma ta yi har ta kai hannu za ta taɓa handle ɗin ƙofar, ta koma tamkar an hana ta. Zuciyarta ta yi mata ƙuna, ta farfasa kawai take yi. Jirar ɗan kukan Bilkisu ya sa ƙwalla ta ciko a ƙwayar idanta. Sauke numfashi Umma ta yi, ta juya ta yi kicin. A tsaye ta same su su uku sun haɗa kai kamar an yi musu mutuwa. Kallon kallo suke yi ita da su. "Sha'awa, yare na ganku a haka? Ke Amina, menene ke faruwa kuke kuka kamar an yi muku mutuwa?" Safiya ce ta numfasa ta ce, "Kawai ba ma jin daɗin yadda muke ganin ku da halin da Bilkisu ke ciki. Shi ne muka shiga jaje." Girgiza kai Umma tai tana kallon su. Sosai ta ji sun burge ta, ta ce, "Sha'awa, zan fita zan dawo, kun ji? Ku fito falo babu kowa, zan dawo nan ba da jimawa ba." "To Umma, Allah ya tsare, a dawo lafiya." Ta ce, "Allah ya sa." Ta juya cikin sauri ta ɗauki jakarta ta fice. A ƙofar gate malam mai gadi ke zaune yana jin rediyo, yana hango ta ya saurin dire rediyon. Daidai isowar ta ya tsugunna ya ce, "Barka da fitowa, Hajiya." Ta ce, "Barka dai, zan fita ba zan jima ba, zan dawo. Don Allah kada ka bari kowa ya shiga gidan nan, kowane ne ya zo, ka ji na faɗa maka ko?" Shiru ya yi ganin yadda ta haɗe girar samar ta ƙasa, ya ce, "A dawo lafiya." Ya buɗe mata gate ta fice. Tsayawa yana hangenta yana kaɗa kai, daga dukkan alamu kwana biyu marayun gidan nan da uwar da yar babu lafiya, suna cikin damuwa duba da yanayinsu. Yana hangenta ta tare keke napep ta shige, girgiza kai ya ce, "Ikon Allah, Hajiya Sa'adatu ba ta da girman kai ko kaɗan, dubi tankameman gidan nan da motoci, sai dai ‘yarta ta hau kawai, ita bata damu da dukiya ba, bata damu da rayuwar duniya ba gaba ɗaya." Juyawa ya rufe gate ɗin ya koma mazauninsa, ya ƙara volume ɗin rediyon sa ya kara a kunne. Zaune yake a ƙofar gida cikin duhu, wayarsa ta soma wuta, ya ciro, bai kai ga duba mai kiran nasa ba, ya ga tsayawar Napep. Tsai da mai keken ta ya gyara fakin ta nufo gidan, tun daga nesa ya gane ko wace ce, ko ba faɗa masa ba wannan Umma ce take tahowa, saboda wadataccen hasken farin watan da ke layin da hasken fitilu, gabansa ne ya faɗi, sannan ya kalli wayarsa da ke vibration, ya ga sunan baro-baro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga ambatowa. Karasowa yayi ya zube a gaban Umma, "Barka da zuwa, Umma." Ta ce, "A Abdul, ashe kai ne? Dama yanzu nake lalube cikin duhu. Domin ban san wanne ne gidan daga ciki ba, ashe ma kana kusa." Shafa kansa yayi, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Ya ce, "Eh Umma." Wayarsa na ci gaba da vibration. "Mu shiga daga ciki ko? Innar taka tana nan ko?" Muryarsa na ɗan rawa ya ce, "Eh, tana ciki. Kafin mu shiga mu tsaya daga nan, akwai muhimmiyar magana da ta kawo ni, amma kafin nan ga tambaya. Ina fatan Bilkisu bata kira ka ba." Tana faɗin haka kiran Bilkisu ya ƙara shigowa. "Eh Umma, gashi dai yanzu take kira na." "To kada ka ɗauka, mu ƙarasa can mu yi magana, domin na ga wajen zama." Jiki babu ƙwari Abdul ya yi gaba, Umma na biye da shi. Gefen benci ya tsugunna yayin da Umma ta zauna. Ita ko Bilkisu tamkar za ta fasa ihu take jin wani irin jiri na ɗibarta, haka take kai kawo a cikin ɗakin, wayar ta riƙe a hannunta, idan ta ya ƙeƙashe, ta kasa kukan ma. Murya Abdul ita ce kaɗai za ta sanyaya mata zuciya, ita ce kaɗai za ta kashe wutar gobarar da ke ci a cikin zuciyarta a halin yanzu, ita ce kaɗai za ta rage mata raɗaɗin azabar da take ji. Soyayyarsa ke yawo a cikin jinin jikinta.
Me yake yi? Take kiransa yanzu yana danna mata busy, yanzu kuma baya ɗauka. Ko dai Umma can ta je ne? Idan ko Umma can ta je, ta shiga uku, ta kuma mamaye ta. Da ƙyar ta rintse ido, wata ƙwalla ta ciko idanuwanta tamkar an baɗa mata tarugu. Ruwa da iska, zafi da sanyi, rani da damuna, ba za ta rabu da Abdul ba. Matukar Umma na kan buƙatar ta, to tabbas a kanta za a soma auren maza biyu. Sannan sai ta tabbatar wa da duniya ita ce mace ta farko da za a buga a mujalla ta wurin maza biyu. Don wallahi mutuwa da ɗaukewar numfashi da zaman kabari su kaɗai ne za su raba ta da Abdul. Shi ma da ana yi mutum biyu da sun mutu rana ɗaya an rufe sa a kabari ɗaya. Cikin karsashi ta furta, "Abdul, ka ɗauki wayata mana, ka taimake ni ka ji halin da muke ciki, mu nemi mafita tun wuri kafin lokaci ya ƙure mana." Ji take yi tamkar ta haɗa kayanta su gudu su bar garin, amma idan ta gudu ya za ta yi da alhakin Umma da ba ta da kowa a garin? Yaya za ta yi da ummanta da ita kaɗai gare ta? Hawaye ne suka gangaro mata. Ta ce, "Haba umma na, ya za ki yi min haka? Wallahi ba zan auri Kamal ba." Kamar zautacciya take yin magana ita kaɗai, ta durƙushe a ƙasa ta ƙara rushewa da kuka, tana ta faman jifa da kayan da ke gefenta. Haka ma dai da ƙarshe ta yi fatali da wayar tata. Shi ko Kamal jikinsa tsuma yake yi lokacin da direba ya ciro Vivo aljihunsa. Sai gumi yake ya cire key ɗin wayar, nan da nan ya shiga videos, sai ga bidiyo ya kunna, muryar Zara tangararas. "Kai, wai menene? Tsoron direba kake ji ne kada ya gane kai ne ka yi wa Afi fyaɗe? To idan ma ya gane menene? Ai ni ce na saka ka. Idan haka ne kuwa zan yi gaggawar sanadiyar da zai bar aiki a gidan nan. Ai wannan hukuncin nayi ne saboda karuwar da yake kira na, saboda bai same ni a cikakkiyar ya mace ba." Kafin bidiyon ya kare, Kamal ya saka wata kururuwa. Momi kuwa salati ta saka tana tafa hannu, cikin tashin hankali ta rushe da kuka. Mikewa yayi jikinsa na rawa ya shiga kicin a guje ya ɗauko wuƙa. Karab Daddy ya riƙe shi ya ce, "Dakata, kada ka ɗauki doka a hannunka Kamal. Ba dai an tabbatar da cewar yana cikin gidan nan ba kuma suna tare? To bari in kira hukuma, sannan zan ba da umarni kada su yi jiniya, kada su yi harbi, da sun iso sai mu shigo da su a damƙe su." Jijjiga jikin Kamal yake yi tamkar mayunwacin zaki. Da Nawal da Afi kuka suka fashe da shi. Kallon direba Daddy ya yi ya ce, "Ruga ka sanarwa mai gadi, idan 'yan sanda sun iso ya shigo da su kawai, kar kuma ya bari kowa ya fita daga cikin gidan nan." Babu musu ya miƙe, duka firgice yake, ya nufi faɗin saƙon Daddy. Shiko Daddy waya ya sa ya sanarwa da inspector akan turo yaransa da motoci guda biyu domin an ga wanda ya yi wa 'yarsa fyaɗe, tunda already an shigar da report, sun san da maganar. Duk ya kashe wayar. Momi mutuwar zaune ta yi, ta kasa farta komai sai sauke numfashi da take yi. Sautin kukan suna Wal shine ya cika ɗakin. Kamal kuwa Daddy na riƙe da rigarsa domin yana sakin sa fita zai yi da wannan wukar. Sun fito suna tafiya a harabar gidan ta baya, sun bullo 'yan sanda suka dira, wasu suna cikin gidan, wasu suna zagaye a bakin gate. Driver cikin sauri ya shiga main parlor inda su Kamal suke, ya ce, "Ranka ya daɗe, 'yan sanda sun iso. Sannan naga kamar fitowar mutanen yanzu haka." Yana maganar yana haki. Hannu Daddy ya sa ya fusge wukar hannun Kamal ya je fara falon. Duka suka ɗungumo suka fito, cak Zara ta tsaya turus tana bin 'yan sanda da kallo, sai Zara ido take yi. TJ kuwa mutuwar tsaye yayi, suna haɗa ido da Afnan, ta fasa ihu ta furta, "Shine." Take kanta ya soma sarawa. Duniyar ta soma juya mata, ta riƙe kai tana juye-juye, nan ta faɗi ƙasa somammiya. Momi da Nawal suka tallafo ta. Momi ta shiga girgiza Afi amma ko motsi ba ta yi. Nawal ta saka ihun kuka, Kamal kuwa kukan kora yayi akan TJ da ke tsaye.
Alaikum Warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace? Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure? Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita? Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar Da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da zaki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
A ɓangaren su Abdul kuwa sosai na ta yi murna da ganin Umma, sannan taɓa hira minti 10 sannan Umma ta miƙe ta ce, dama dubiya na zo yi wani asibiti da ke bayan ku shine na biyu. Cikin fara'a inna ta ce, ai ko na yi murna sosai Hajiya, na kuma ji daɗi sosai, kin faranta mare da kika zo inda muke. Cikin zumuɗi Zainaba da Bintu har suna haɗa baki wajen cewa, ina Anti Bili Umma? Dan jim Umma ta yi, aiko tana gida don tana sallah na fito. Sannan idan har ta ga fitowa ta to za ta biyo ni ne, ni ko ba na son ta rinka tukin dare. Mukulli Abdul ya ɗauko a ɗaki ya fito ya ce, Umma to in kai ki mana. Girgiza mata kai ta ce, kai dai mu je, me na Pep na jira na. Ta yi gaba suka biyo ta, dukkaninsu suna tsaye a sauran gidan suna mata Allah ya kai ta gida lafiya. Abdul ko tsallakawa ya tsaya jikin mai na Pep yana jiranta. Kallonsa ta yi ta yi murmushi ta girgiza kai. Sun koyar da kansa ƙasa yayi yana ɗan murmushi, sai dai ba shi da ƙwarin jiki ko kaɗan. Ɗaga mata hannu Abdul yayi, mai na Pep ya ja. Tana barin wajen kiran Bilkisu na shigowa, jan numfashi yayi yana saukewa, ya ɗauki wayar babu karsashi. Jin sautin kukanta yasa yayi shiru yana sauraron ta, baya son kukanta ko kaɗan, baya son ganin ta cikin damuwa. Hawayenta da ke sauka ji yake yi tamkar ana zuba masa garwashin wuta. Tana zaune a falon ta kara waya a kunne tana hawaye tana kuka mai ban tausayi. Umma ta shigo misalin ƙarfe 9 ne saura na dare. Kallonta Umma ta yi ta kau da kai yayin da Bilkisu ta bi bayan Umma da kallo tana hawaye. Sautin kukanta ke taba masa zuciya, ji yake yi tamkar yayi tsuntsuwa ya je ya same ta ya lallashe ta. Jin yaƙi magana, Bilkisu ta ɗan saurara da kukan. Ka ji hukuncin da Umma na ta yanke game da aura min Kamal ko? Wai wannan azzalumin wanda bai san darajar ɗan adam ba, wanda shaiɗan ke buga masa ganga, ya yi aika aika daga baya ya zo yana da na sani, shine Umma na ke son haɗa ni da shi aure. To wallahi ya Abdul, idan ban aure ka ba aka aura min shi, kashe shi zan yi. Tana cikin maganar Umma ta sa hannu ta fusge wayar ta kara a kunnenta. Abdulrahman, ka dai ji abin da na faɗa maka ko? Jim kaɗan ta ji Umma ta ce, Allah ya yi maka albarka kaji. Turus ta yi a tsaye tana ci gaba da hawaye. Kallon Umma take yi tamkar ba ita ba, tamkar ba Umma mai son farin cikin ta ba. Zubewa ta yi a gaban Umma, ki cece ni Umma, ki ceci rayuwata. Wallahi ba zan auri Kamal ba, ba zan iya rayuwa da shi ba. Kukan Bilkisu na taba mata zuciya, duk yadda za ta fahimtar da ita akan ƙudurinta ba za ta amince ba, kamar yadda ta ɗauki alwashi ba za ta fasawa ba, sai ƙudurinta ya tabbata. Ɗaure fuskar ta yi ta haɗe girar samar ta ƙasa, ta ce, matuƙar ba za ki yi min biyayya ba Bilkisu, ni ko ba za ki sake ganin walwala a wannan fuskar tawa ba. Ina so ki cika min burina da ƙudurina Bilkisu. Girgiza kai Bilkisu ta yi cike da baƙin ciki.
Tabbas yi wa iyaye biyayya yana daga cikin shika-shikan da za su yi maka hanya zuwa aljanna, amma akan auren Kamal sai ta ga abin da ya ture wa bozo naɗi. Hannu ta sa ta goge hawayenta ta miƙe tsaye, Umma na satar kallonta ta gefe. Amma idanta yana kan TV, yayin da hannunta riƙe da plate ɗan ƙarami tana cin dambun nama. Ci take yi amma zuciyarta baki kirin take ganin yar tata tilo cikin wannan hali. Juyawa ta yi tana haɗa hanya ta nufi ɓangaren ta, tana tafa tana hawaye tana waigen umman nata. Washe gari a police station, ko kafin safiya 'yan sanda sun yi wa Tija mugun duka wanda sai da ya fita hayyacinsa. Tun yana magana yana ihu har ya kasa. Motar Kamal ce ta yi parking a harabar headquarter 'yan sanda da ke Gabasawa a jihar Kaduna. Duk wani wanda ya kwana ya tashi ya san nan ne headquarter ta 'yan sanda. Daga ita sai kotu. Fuskar Kamal tamkar bai taɓa dariya ba. Haka ya fito sanye da farar da kakkiyar shadda da takalmi baki, ya sha polish. Haka yake taku tamkar wani basarake. A ciki ya tarar da Abba da driver wanda suke ta faman rubuta report akan abin da ya faru, musamman driver wanda shine ya san komai. Tsaye yake a gefe ya harɗe hannunsa yana kallon yadda Zara ta fita hayyacinta, fuskarta ta yi baki-baki, tana haɗa ido da shi ta fashe da kuka. Dan Allah mijina ka yafe min, ka yafe min laifin da na aikata maka. Soyayyar ka ce sila ita ce ta sa na ji zafin kalaman da kake min. Na ce ni ma sai an raba kanwarka da budurcinta, yanda za ta je gidan miji ita ma mijinta ya rinka kiranta da karuwa. Dan Allah ka yafe min kaji, ka rufa min asiri, ka maida ni ɗaki na. Idan abbana ya ji zai iya rabuwa da ni, zai cire ni a cikin sahun yaransa. Ka taimake ni, ka tallafi rayuwata. Haka ta ƙara rushewa da kuka. Wani irin kallo Kamal yake yi mata mai cike da tsana, zuciyarsa ta yi baƙiƙirin. Ji yake yi kamar ya sheƙa ta lahira saboda takaici. Zaro farar envelope yayi aljihunsa, tana ganin ya ciro ta firgice da kuka. Wata tsawa 'yan sanda suka daka mata, take ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Can kamar wadda aka tsikara tana kallon irin yadda yake watsa mata wani mugun kallo. Ta tashi tana girgiza kai, don Allah kada ka sake ni, wallahi ko ka sake ni ka rabu da ni ba zan rabu da kai ba. Kamal kai ne rayuwata, kai ne jinin jikina, ina son ka Kamal, ka tallafi rayuwata, kada ka faɗa wa iyayena komai. Girgiza kai yayi da ƙyar ya iya furta, in zauna da fasika mai kawo maza har gadon aure na? Zara kenan, na tsane ki fiye da yadda na tsani mutuwata. Don haka yanzu haka daga gidanku nake. Tana jin haka ta zaro ido, ƙwarai kuwa daga can nake, na kai musu takardar saki uku da na yi miki, kuma na shaidawa mahaifinki dukkan abin da kika yi min, sannan na biyo ki nan ne in baki wata takardar saboda ta zama guda biyu, taki da tasu. Na sassauta hukuncin da na yi niyyar yi miki, amma ki je, ni da ahalina muna miki Allah ya isa tsakaninmu da ke. Don kin cutar da mu, kuma in Allah ya yarda sai kin. Abba ne ya riko shi ya ce, haba mana, mu je kawai mu bawar 'yan sanda, mu mun gama namu, za a miƙa su kotu, daga nan za a zartar musu da hukunci, don haka mu je kaji. Hannu Zara ta shiga miƙa wa Kamal, hawaye na gudu a fuskarta, kafin ta fasa uban ƙara tana kiran sunan Kamal. Zabga mata mari 'yar sanda ta yi ta ce, yi mana shiru kwartuwa. Kowaiyensu Kamal bai yi ba, yana tafe zuciyarsa na yi masa tsananin zugi, idansa sun yi jajir, takaici da nadama na ƙara shigarsa. Direba ne ya ja motar, Abba da Kamal suna baya a zaune, sun ɗan yi tafiya mai nisa, Kamal ya duba Abba, ya ɗan sanar da kai ya ce, dama Abba, ina so mu yi maganar nema min auren Bilkisu, in so samu nema kada a wuce sati ɗaya a yi komai. Kawai da kai Abba ya yi tamkar bai ji shi ba, Kamal yana lura da nufin Abba, nisawa ya ce, Hajiya Sa'adu ta amince za ta aura min Bilkisu. Da sauri Abba ya dube shi idansa cike da tambayoyi da mamaki. Jinjina kai Kamal ya ce, ƙwarai da gaske Abba, ta yafe min, za ta aura min Bilkisu, ta amince, yanzu haka kai ne kawai za ka yi magana. Murmushi irin na manya Abba ya ce, alhamdulillah, na ji daɗin wannan labarin Kamal. Hakika babu abin da za mu ce wa iyalan Alhaji Bala sai san barka. Duk irin wautar da kai sun koyar da kai Kamal yayi. Daidai nan suka iso ƙofar gidansa suka yi fakin. Abba da Kamal suka fito suka yi cikin gida. Kai tsaye ƙofar falon gidan suka nufa tare suka shiga. Kwance Afi take hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta, sun dawo daga asibiti da Momi. Ita ma Momi hawayen ne makale a idanta. Tsaye Daɗi yayi akan Afi yana kallon yadda ta koma ta yi fari tas, ta ɗashe tamkar babu jini a jikinta. Duban Momi yayi ya ce, ya jikin nata, fatan an duba ta sosai ko? Jinjina kai ta yi tana mai jin zafin furucin da za ta yi, amma babu yadda ta iya, dole ta faɗa. Alhaji, ko kafin mu je asibiti jini ya wanke a fiya mota, jini kawai ke zuba. Ko da muka je bayan likita ya shigar da ita ya duba ta, sai ya rubuta mana scanning, take muka yi.
Result ya nuna mana ciki ta samu amma ya lalace. Cire hula Daddy yayi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mommy tana kuka tana faɗin, "Yaron nan da yarinyar nan sun cuce mu, sun cuci rayuwar mu. Ba za mu mance da su ba a tarihin rayuwar mu gabaki ɗaya. Ga fyaɗe ga ciki, inda Allah ya rufa mana asiri ma da cikin ya lalace. Shine aka yi mata wankin ciki aka ƙarasa fiddo wanda ya tsaya a mahaifarta. Fatan Allah ya tashi kafaɗarta kawai." Neman waje Kamal yayi ya zauna, ya ma kasa magana. Ikon Allah, Allah buwaye gagara misali. Tabbas abin da yayi ne aka yi masa, kofin ma wanda aka yi masa. Tun daga shafi har da ciki ta samu, Allah ya rufa masa asiri ma da cikin ya zube. Shi kansa Daddy kasa magana yayi ya fice kawai daga falon saboda takaici, yayin da wajen yayi tsit sai saukar ajiyar zuciyar Afnan wanda idan take rufewa a hankali, bacci na neman ɗaukar ta. A gidan su Zara kuwa, Ammi ce ke faɗin, "Malam, ka taimaka ka je ka yo belin Zara dan Allah." "Kada ka ce haka, hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke kayar." Ya ce, "Kina nufin in je in karɓo ‘yata da ta yi sanadiyar lalacewar rayuwar ‘yar wasu, ko in je in sa hannu a bani ‘yata da ta yi zina da aurenta? Ni ina da sani, saboda haka sanadiyar Zara ba zan shiga jahannama ba, don haka idan duniya za ta haɗu ba zan je ba domin neman belin Zara. Hukunci kawai nake so ya hau kanta na laifi guda biyu. Babban hukuncin ma shine a jefe ta tunda ta yi zina da aurenta. Ina roƙon Allah ya sa a miƙa ta kotun musulunci saboda masu hali irin nata ya zame musu izina a gare su. Ina so a yi mata hukunci saboda ta samu sassauci gobe kiyama." Yana gama magana ya sa kai ya bar falon. Momi ta kalla Anti na wacce duk jikinta yayi sanyi. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tashin hankali da tsananin nadama. Hawaye ta shiga yi tana mai jajanta wa 'yar uwarta makomarta. Ta sani ko za su mutu mahaifinsu ba zai je karɓo Zara ba domin kaifi ɗaya ne shi. Nadamar abin da ta aikata a rayuwarta ya sa hawaye shiga gudu a fuskarta. Kwana 2 kenan Abdul bai zo wajenta ba. Babu shi, babu labarinsa, duk take jin raɗaɗin rashinsa da zazzaɓin da take ji. Haka ta yi maneji ta yi wanka ta fito da niyyar zuwa gidan Abdul da gidan ƙanwar mahaifinta ta kai kukanta gare ta. Ko za ta samu Umma ta janye da maganar auren wannan azzalumin. A falo ta tarar da Umma. Waya take yi, hankalin Bilkisu ya koma kanta. Jin sunan wanda ta kira tana wayar, "Abdulrahman, na ji daɗi, na gode da biyayyarka. Kuma kada ka karya min alkawari kaji, har lokaci yayi da ni ma zan nemi abin da zan biya ka da shi." Jim kaɗan Umma ta yi sanan ta ce, "Ni ma na gode." Ta dire wayar ta kalli Bilkisu da duk ta rame ta lalace. Ta ce, "Ina kuma zaki je haka da izinin wa?" Bakin Bilkisu na rawa cike da tsoron yanayin Umman. Ta ce, "Dama gidan Momin Kairu zan je in gaishe ta saboda zazzaɓin da take yi." Dabara ce ta faɗo mata, take ta saita nutsuwarta. Ta ce, "Ayya, Allah ya sauwaƙe, ki gaida momin taku, ni ma zan je insha Allahu." Bata ce wa Umma komai ba, ta sa kai ta fice. Umma ta bi bayanta da kallo, zuciyarta a karye, amma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen cika ƙudurinta ganin ta karɓar wa Bilkisu yanci kamar yadda ta yi niyya. Tun daga nesa ya hango motarta, yana zaune a jikin motarsa, bugun zuciyarsa ne ya tsananta. Ta yaya zai fuskanci Bilkisa yanzu bayan alkawarin da ya yi wa Umma? Me zai ce wa Bilkisu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya san za ta zo da ya guji haɗuwarsu da ita. Gudun kar ta karya masa zuciya ta sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi, duk da yayi kewarta yana son ta, soyayyar ta ke masa yawo a zuciya. Tana fakin ta sauke glass ta zuba masa ido, nan da nan hawaye ya soma sauka a fuskarta kamar ruwan sama. Sandarewa yayi daga inda yake zaune, ya ma kasa motsin kirki kusan minti 5. Da ƙyar ya motsa jijiyoyinsa da suka daina aiki, ya motsa ƙafarsa ya taka zuwa wajen motar ta, ya buɗe ya shiga. Da daddare bayan sallar isha'i, Abban Kamal bayan ya bar masallaci mota ya shiga kai tsaye zuwa gidan Alhaji Bala. Ciki ya shiga da motarsa ya yi parking, sannan ya fito ya nufi hanyar shiga gidan. Yana tafe har ƙofar falon ya yi sallama. Jin muryar kowaye, Umma ta yi saurin gyara zama da gyara gyalanta. Ta ce, "Barka da zuwa, sanda zuwa." Ya ce, "Yauwa." Yana ƙarasa shigowa cike da fara, ya nemi kujera ya zauna suka gaisa. Sai ga sha'awa da tire da lemo da cup ta jiye ta tsiyaya masa ta je ta wuce. Ɗaukar lemo yayi ya kurɓa ya jiye ya ce, "Kin gani da daddare ko? Ɗanki ne ya taso ni wallahi. Dama mun yi maganar da shi." Sun koyar da kai Umma ta yi tana murmushi ta ce, "Allah sarki Kamal, ya hannun nasa da ya ji ciwo?" "Ya yi sauƙi alhamdulillah, ai ya kame ma ciwon." Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, ya ce, "Dama akan maganarsa da Bilkisu na zo, to yau dama nake da niyyar zuwa, to an samu hatsaniya ne da mai ɗakin nasa har sun rabu sakamakon wani dalili wanda insha Allahu zan sanar da ke a gaba. Ya shaida min wai kin amince masa ya auri Bilkisu yata, sai dai baki nemi shawara ta ba wajen amince masa. Haba Hajiya, Ai da kin bar shi ya ɗan sha wahala ko? Yar dariya Umma ta yi ba tare ta ce komai ba. Ko da yake ba zan shiga tsakaninku ba, ai tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. To tunda abu na gida ne, ina ganin ba sai an tsaya wani kace na ce ba. Duka yara tsatso ɗaya suke, domin haka me zai hana Juma'a mai zuwa ɗaura auren? Duk yadda ka ce, ai kai ne mahaifin yaran duka. Mu dai fatan mu Allah ya tabbatar da alkhairi. Sosai Abba ya ji daɗin furucin Umma, ya yi mata godiya sosai, sannan ya tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.